Matashin da ake zargi da ƙona mutane a masallaci mai suna Shafi'u Abubakar, ɗan kimanin shekaru 38 da ke zaune a ƙauyen Gadan, ƙaramar hukumar Gezawa a nan jihar Kano, da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 17 da raunata mutane 8. Yau 20 ga watan 5 na wannan shekara ta 2024 an gurfanar da shi a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a unguwar Ɗanbare a nan Kano da laifukan ta'adi ta hanyar sanya wuta, jiwa mutane munanan raunuka da kuma kisan kai. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel.